Ƙungiyar 'yan Nijar mazauna birnin Kano da ke Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga ta nuna goyon bayan ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda kuke kalla a cikin waɗannan hotunan, wasu masu zanga-zanga sun hau titunan birnin Kano da ke arewacin Najeriya a yau Asabar don yin tir da juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a watan Yuli. Masu zanga-zangar, waɗanda akasarinsu mata ne, sun taru a shataletalen Wafa da ke yankin Fagge a tsakiyar birni, inda suka nemi sojojin su saki Shugaba Bazoum da suke tsare da shi tun daga ranar 25 ga watan Yuli. Zainabu Tali ita ce shugabar mata ta PNDS Tarayya a Najeriya, jam'iyyar da ke mulkin Nijar kafin juyin mulki, ita ce kuma ta jagoranci zanga-zangar a birnin Kano, inda a cikin kwalayen da suke ɗagawa suka bayyana cewa muna goyon bayan ECOWAS, kamar yadda aka rubuta a jikin wasu kwalayen da masu zanga-zangar ke ɗauke da shi. Wani kuma ya ce mu yi watsi da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatarwa da Nijar abin da ya fi zama alkhairi. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya ya kuma haɗa kawunan Afirka baki ɗaya. Amin summa amin.